Jawo hankalin gwamna ya sani APC ta cika ta bace wallahi. Akwai tsohon gwamnoni guda huɗu, akwai tsohon ministoci, akwai tsohon ambassadors, akwai tsohon mataimakan gwamna, akwai tsohon speakers, akwai tsohon commissioner, advisor, tsohon kantoma, tsohon chairman, tsohon DG, tsohon SA mai gajeren wando, tsohon SA mai dogon wance. Part ta cika ta bace. Wallahi tallahi gwamna ɗin kwana kai wanka. Jirgin ruwa in an ka danna mai kaya da mutane, amma na kwale-kwale, wallahi ƙasa ka nucewa, wanda ero ya ta, wanda bai ero ba ya mutu. To gwamna ya sani APC ba PDP ba ce wallahi. Yan PDP na jihar Zamfara, Allah ya masu dangana, Allah ya masu hankuri, Allah ya masu contentment, wadatar zuci. Wallahi tallahi hankulin da yan PDP sun kai da gwamna Dauda Lawal, yan APC wallahi ba su yi ne. Domin yan APC sun saba da walwala, sun saba da su kata suwala su ɓararraki. Abdulaziz Yari yana iya kai ne, shi ma Matawallen da ba mu shirya shi yana iya kai ne, Zannan Bungudu yana iya kai ne, yanzu ɗan Fulani yana iya kai ne, ko gune a'a ni ba a kawo, bari za a kawo gare ni. Wamban Shinkafi yana iya kai ne, Aminu Sani Jaji yana iya kai ne, Mahmud Aliyu Shinkafi, duk former former ɗin nan suna iya kai, duk da bayan ba su da kuɗi. Yarima na iya kai ne, Wakala na iya kai, kai kowa yana iya kai ne cikin APC. Ba ka ganin ɗan APC da dogon wuya wallahi. Ba ganin ɗan APC da ragga. Ba ganin ɗan APC wando ne ya yage. Ba ganin ɗan APC ya dawo na soso sosai. Ba ganin ɗan APC ya dawo na ce ma ya rasa inda saya. Yanda gwamna ya kulle ƙofa yan PDP ba su gani ne, na rance Allah annabi, in yayi haka na APC, wallahi tallahi na ganin ƙwarai. Domin APC akwai babban ƙummina hakke da annimimai da mayaudara da maciya amana. Na rance da Allah ana mai kutungwila, ai mai antipati. Abin da ya kada Matawalle, abin da ya kada Matawalle, kulle kai ne da ya bai barin ko wasu manya su kai gare shi. Da rashin welfare din, da rashin kyautata ma waɗanda sun kawala da shi, musamman yan PDP, irin su Faruku ruwan abin nan rijiya, da yawansu sun ka ƙibi na APC. To haka shi ma gwamna, waɗanda bai kyautata ma ba, wallahi tallahi wasu ba su bi. Kuma ba ka da kamfen ka je kana bugun gaba wai na taya da kowa, ƙarya ce. Wallahi gwamna bai taya da kowa sai dai da kashi 60 ko kashi 70. Komi jama'ar ka, komi iya siyasar ka, wallahi ba ka da kamfen ka taya da kowa. Saboda haka gwamna ya sani, ya sani wallahi yana da aiki gaba ne. Ƙofar nan da ya karuya, wallahi ya buɗe ta. Ɗakin Her Excellency Huriya shi ɗaya na ce ya, amma duk ƙofar ɗakin da aka iya gani ne ko waya da aka samu ne, to ya bari a gan shi a faɗa mai, domin ya shigo jama'iyyar baƙaƙen 'yan hasada, ya shigo jama'iyyar minahikan Allah, mayaudara, maciya amana. Don mun san akwai su. Wallahi tallahi billahi, na rance da Allah da halicce ni, in na yi ma Matawalle antifati 2023, kada Allah ya shi ibada da ni ta azumi. Kuma Tinubu a shekara ta 2025 mun ce shi ne a ɗan takarar shugaban ƙasar mu. Mun yarda da ɗan takarar shugaban ƙasar mu ne. Amma shi gwamna muna APC, sai mun ga takin saƙa shi. Mun gani shi ya iya saƙar gwado ko atamfa ko zabuni ko bargo ko ɗan bungudu. To sannan mu aminta mu ce shi a ɗan takarar gwamna. Domin kun da dokar zaɓe da aka gyara ta shekara ta 2026 ta ba da dama a ƙato bayan ƙato, hajiya ba hajiya, kahiri bayan musulmi, kahiri bayan kahiri, musulmi bayan musulmi, musulma bayan musulma. In gwamna ya zo ya ce zai mutunta mu, za mu ce ba za mu yi takara ta gwamna ba, Za mu goya mai ba tun da bai hito da Zamfara ta Yamma ba. Amma in kun gana ba APC, Abdulaziz Yari ya ba APC. Ba muna APC don Matawalle ba ko don wani, mun shiga APC ra'ayin kanmu. Ko shi Abdulaziz ya yi ya yaudare mu, ya ci amanar mu, ya mana irin na Matawalle, shi ma muna yayi gabas mu yamma, no, we don't care. Mun yi maraba kuma yi marhaba alhale da shigowar gwamna Dauda Lawal a cikin jam'iyyar mu ta APC. Kun sani ba mu da ƙiyayya ko hasumi ko walaƙanci ko rashin mutuntawa tsakaninmu da Dauda. Ko da yana PDP muna APC, muna yabon ayyukan da yake na alheri. Inda bai daidai ba muna faɗa mai, don ni ba yaro ne nake ba, kuma shi ba mai gida ne nake ba, kuma bai isa ya hana ni iya magana ba, domin kundin tsarin mulki na Najeriya under schedule na fundamental human right ya ba dama yin magana. Wai har wani wai ya buɗe baki ya ce wai muna maganganu muna ne wai Dauda yana ɗaukar nauyina. To yanzu Dauda ya dawo APC. Wa'anda ka zagin Wambai kan Dauda, to yanzu da mi za su ganin Dauda? Shi kuma yanzu Wambai da mi shi kuma Dauda zai gani ne? Saboda haka mukan gaskiya muke, abubuwa in ba su ta daidai ba kowaye za mu gaya mashi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Ne sun ka ce nahi, ka ce ba su yi. Ita ta dalai, ita a ɗaya babban albarka APC Shinkahi da aka zo wurin wannan registration, saboda babu maji daɗin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Duk da jama'a ɗai. Jama'a don naka ne.
An ka ce ba a yi mana. Wa'anda sun kai kuma an ka ƙi bari ko da wayar su, wallahi wallahi su yi hoto don sun aje membership card ɗin. Kaga Alhaji Musa ɗan Musa yana an yi mashi, an ka hana mashi. Shi ma Alhaji Ibrahim raba ka ganan shekara ta 75 da wannan ka zanna tsoho tsoho ka ci kaya, an ka ƙe mashi. Gaba ɗaya ita ma Bukuyum da sauran wurare da aka hana Gumi, APC ba ta yi wani abun a zo a gani ba wurin registration. Wanda ka cewa Wambai bai da jama'a, ƙarya yake yi, domin ku shaida ne, Allah shaidu ne, mala'iku shaidu ne, duniya shaida ce. Duk wanda ya tashi wurin ga ba aljani ba ne, ba sojan haya ba ne, daga wannan ƙaramin hukumar mulki take. Ƙananan hukumomi 14 da mazaɓu. Duk wanda a jihar Zamfara, in ka cire Ahmad Sani Yariman Bakura, babu wanda ya riga ni neman gwamna. So huɗu yana neman gwamna shekara 16 jere da juna. Wanda mun ka fara wannan 2007, wanda ni fara neman gwamna da shi, Mahmud Aliyu Shinkafi. Babana ne, yayana ne, shugabana ne, kuma ina mashi biyayya, amma siyasa ba ta taɓa sa muka yi cin mutunci da shi ba, domin in muka tashi muka bi nan da mu wuce ƙaura mu wuce mulki gari guda muka yi, waɗan uwana ne. 2011 ya yi takara ne takara, ban wasa ba, ba mu yi cin mutunci ba, mu yi walaƙanci ba, mu yi tujara da shi ba. 2015 ya yi takara kuma again, kuma ban yi jayayya da shi ba na cin mutunci ko muka kwance ma junanmu zane kasuwa. 2019 nan nemi gwamna, shi ƙaramin ministan tsaro, tsohon gwamnan jihar Zamfara, Bello Muhammad Matawalle. Muna godiya ga Allah, ba mu mun ka neme shi mu'amala da shi ba, shi ya neme mu. Hausa sun ka ce in masara ta ci zahi ba ta kai.
Da masara ta ji zahi ta yi ɗauɗuwa ta fara ƙonewa, shi da kai ne ya zo nan gidan ya nemi mu zo mai tafiya tare. Ku shaidu ne, mala'iku shaidu ne, Allah shaidu ne, duniya shaidu ne, ya zo nan gida. Ubangiji Allah ya ji kan marigayi Ibrahim Allah da alfarma wannan wata. Ubangiji Allah ya ji kan Jamilu Zanna na albarkacin wannan wata. Sahabiya a nan da rai dai, dattijo ne ya yi shekara 70, ya zo ce ƙarya kai ba da shi an ka tota mun kawa ba. Mahadi Janar Ali Gusau da shi an ka zo nan. A wannan Mai Palace, Kabiru Ahmadu Mai Palace, ɗan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe, da shi an ka zo nan wurin kamun ƙafan bai. Jekadan Gusau yana nan, Matawallen Birnin Tsaba da shi aka yi mitin da wasu shugabannin ta siyasar gidan. Aka buga, aka kaɗa, aka raya. Muka ce ba mu taya da shi, ba za mu yi hulɗa da shi. Duk inda na je yaƙin neman zaɓe, ƙananan hukumomi da wasu manyan garuruwa, ba inda ba a sa mana malam ya ci kuɗin makamai ba, kuma yana cikin da suka ci kuɗin makamai lokaci. Yana cikin abin da ya sa da masara ta ji zahi ta yarda ko to gida. Kuma duk inda muka je muna watsa takardun makarantar shi ta kanikawa ta gida wani daidai da darajar gidan dawa. Aka zo aka yi rashin mutunci gidan rediyo da mi, mu ma aka kahe mana kyamarori, mu ma muka buɗe wuta. Sannan an ka to maka da su. Na ce ban shiga PDP, ban goyon bashi, amma idan Allah ya bashi mulki, ni ban samu ba, za mu yi aiki tare da shi. Na tashi muka tai da ni da shi muka isko Sanata Sa'idu Ɗan Sadau. Shi ma ya ɗau na alƙawari, muka zo muka yi ƙungiya G3. Janar Ali Gusau, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya sa albarkacin wannan wata, Allah ya masa kaya da gidan aljanna. Janar Ali Gusau, matata da annan cikin gidana kusan shekara 30 ina aurenta. Sannan fasto ne ni, ita ɗaya amma na musulmai, ita ɗaya a garan mata guda garin shekara 30. Kamin aure ta 1993, yanzu shekara 33, sai da mahaifinta, Allah ji kanshi, Alhaji Muhammadu Mai Turare, ya ce, "Wambai, ina da wani amini, abokina, classmate, ana ce mai Janar Ali Gusau, kaga inda ofis ɗin shi yake, ka je Kaduna ka gaida shi." Na je na isko shi da shi da Bello Tenten da suna Madi Ango. Na gaya musu duk classmate ɗin shi marigayi Baba Mai Turare, Allah ji kanshi. Na zo na ce Baba Mai Turare ya ce in zo in gaida ku da sauransu. Har bisa ga yau Ali Gusau yana nan matsayin surukina, yana nan matsayin babana, kuma ina mutunta shi kuma matsayin shugaba. Wallahi tallahi billahi, ni ga zahiri na san Ali Gusau na ƙaunar Matawalle, dan shi an mutum na farko wallahi da ya fara sa ni cikin ɗaki daga ni sai shi sai Allah sai mala'iku. Wallahi ya ce man yana son in ni zama gwamna ya aiki da Matawalle ko Ɗan Sadau. In Ɗan Sadau ya zama gwamna, ni Matawalle mai aiki da Matawalle. In kuma Matawalle ya zama gwamna, mai aiki da Matawalle. Wallahi tallahi billahi, azumi muke na ibada yau dare 23, yana cikin ranakun da aka dubi a ganin daren Lailatul Qadr. Janar Ali Gusau ya kira ni ya ce, "Ɗana, kana ina?" Na ce, "Ranka ya ɗaya lahiya, ban cika faɗi inda nake ba, dama ina tafiya." Ya ce, "Kana ina?" Na ce, "Baba, ina Abuja." Don darajar Allah da Annabi, ina son ka jaye shari'ar da ka sa kan takardun Matawalle cewa bai cancanci tsaya takara ba, don kuma saboda ƙananka Mahadi. Idan ya samu matsala, ƙananka ya samu matsala. Nawa zan biyan ka, nawa ka kashe wurin lauyoyi da duk ɗawainiyar da an kai? Na ce mai, "Baba, saboda sarakutar da tsakanina da kai, Matsayin ka na shugaba, wallahi tallahi billahi da kai har Matawalle ba mu son ko kwabo gare ka. In Ali ya ba da kuɗi yana nan raye, kada ya ruwa mu asiri. In Matawalle ya ba da kuɗi da aka ja shari'a da aka kashe wajen miliyan 120, ya zo ya kawo inda ya ba da kuɗi a biya shi. Aka zo muka sa ainihin ƙara da Muntari Koguna ƙara kan zaɓen APC da aka yi, APC ba ta da takara. Kabiru Marafa ya je kotu, aka yi nasara, aka ce Matawalle a gwamna, shari'a ta ba a gama ba. Jarumi, wani yaro ana ce mai Jarumi wanda ya yi kwamishinan dangare ne, yaro ne na girma, ya yi kwamishinan shari'a nan, kun san shi. Jarumi yana aiki da chamber Ahmed Raji SAN, lauyan Ɗan Sadau ne, lauyan Ali Gusau ne, lauyan Umar Shinkafi ne, lauyan Matawalle ne. Ya je suka gaya ma Matawalle, wallahi tallahi billahi ko ka zama gwamna, wallahi wanda yana cikin ka gwamna. Domin kotun abin nan ɗaukar ƙara ta Sokoto ta tabbatar da ba a yi zaɓen share fage APC ba, Muntari Koguna ba ɗan takara ba ne. In kuma Supreme Court ta tabbatar da wannan hukunci, ita kotun da Wambai ya yi ƙara ana ce mata Election Petition Tribunal. Kotun da Kabiru Marafa ya yi ƙara ana ce mai pre-election matters. Kowace kotu tana da hurumi na wannan shari'a. Ko da Supreme Court ta ce a ba gwamna, wallahi tribunal na iya cire ka. Kuma wallahi Wambai na da case. Domin tun da dai kotun ɗaukar ƙara ta ce APC ba ta ɗan takara, Supreme Court ta ce ba ta ɗan takara, da an je shiga ta farko za a rushe zaɓen, zaɓen ka za a rushe gaba ɗaya zaɓen Zamfara. Don shi Wambai ba ce ya kai a bashi gwamna ba. Shi ya na biyu ko na uku ko na a shi Wambai abin da yake cewa a roshe zaɓe domin kotu ta tabbatar da Muntari Idris bai kamata yana cikin ballot paper ba. To saboda haka tunda an samu wannan akasi, dole ne a soke a roshe zaɓe, uban kowa ya koma ƙasa. Amma bisa ga mutuntawa da girmama shi Janar Ali Gusau da sarakuta da sanin ya kamata da fitowa gidan ƙwarai da an kai, aka zo muka ja shari'an nan, ba wanda ya ba mu ko kwabo, kuma ba mu ci a biya mahalolin da mun kai ba. Halicci nawa mun kai, amma ni ne ake nema a kashe ni, a kashe maku jiko, a kashe maku uba, a kashe maku ɗan uwa, a kashe maku ƙani, a kashe maku jika ko a kashe maku ɗa, saboda ɗai ƙiyayya da rashin amana ta yaudara da can amana. To ko yanzu gwamna in ya rungume shi, na rantse da Allah sai ya riga rana faɗuwa. Dan mayaudari ne, kuma ba amana, kuma ba uban da ya sai cire mu APC. In kun gana ba APC, Abdulaziz Yari ba APC. Ba muna APC don Matawalle ba ko don wani, mun shiga APC ra'ayin kanmu. Ko shi Abdulaziz ya yi ya yaudare mu, ya ci amanar mu, ya mana irin na Matawalle, shi ma muna yayi gabas mu yamma, no, we don't care. Amma saboda halaccin shi da mutunci shi da zaman shi yana dattako da kuma kusancin shi ga Allah. Don mi komi yake a ɓoye, a zahiri kai ka sana da kusanci ga Allah, don kullum cikin karatu Alkur'ani, kullum cikin azumi yake, Litinin da Alhamis. Su kuma wa'ancan wa? Su wa'ancan wa? Saboda haka magana ce muke yi, an yaudare mu, an ci amanar mu. Ku ƙara cewa alhamdulillah, alhamdulillah. An zo wurin Congress, jama'iyya gaba ɗaya su kutum mun ka ɗauka Da jininta da antarta da zuciyarta da ƙahonmu da kunnuwanmu da komi namu muka miƙa Matawalle, muka yi collapse, wanda ta yi ƙarhin ƙungiyar Jajiya ko ƙungiyar Kabiru Marafa ko ƙungiyar kowa ma, don jam'iyya ce. Amma da muka zo aka ce gwamna ya shigo, aka yi 60-40. Matawalle yana da kashi 40, 50, 60, mu muna da kashi 40. Sani Jaji yana ciki, Malam Kala yana ciki, Yariman Bakura yana ciki, Sanusi Rikiji yana ciki, don shi ya kawo ɗan aya chairman ɗin Gusau Local Government. Sanusi Rikiji ya kawo shi. Ko Mahmud Aliyu yana ciki. Cikin 40% ni aka bani 10%. Wa'yanga suna da kuka ji na gaya maku su da 30%. To yaushe wanda an da 30% ga duka EXCO na jiha da na ƙananan hukumomi da na mazaɓu, wai kai tunanin wai ɗan iska ne ko shawaraki ne ko sakare ne ga siyasar Zamfara ko ta Najeriya? Sannan karatun bokon gada aka yi na ƙule shi, domin shi na arabi ba a ƙule shi, ko kai uban wa ba ka ƙule shi. A hadisan da Sulu Buhari ya tace da Musulun da sauransu da su mota Ibama Balik da su Shafi da suwa, in ka haɗa hadisan nan sun yi miliyan guda. To ga ba a ƙule karatu, ko ba haka ba ne? Wani hadisi na doke wani da sauransu, ba ka kullum cikin bincike ake. In kana karatu Alkur'ani da fasara wurin tarjama da sauransu, za a ga cewa wani abu na doke wani, wani hadisi na doke wani da sauransu. Amma boko da ka kai PhD ka kule shi. Professor rank ne, I'm a PhD holder in accounting and finance. To haka ba jahili ba ne ni, ina da asali na, ina da mutunci na, ina da shekaru na, ina da komi na. Wannan gidan da muke ciki yanzu, wannan gidan da muke ciki shekara ta 18. Gidana na Shinkafi, wasu daga cikin kunan ya girme ku, shekara ta 34 gidana na Shinkafi ya yi wannan girma, ya yi shi komi. Tun 92 na gina shi. Ina da gida Abuja, shekara wannan gidan shi ma 14 ko 13. Lokacin da muka zo muna da wannan gidajen, muna tare da Matawalle. Lokacin da na auro ita matata akan huɗu, ina tare da Matawalle, ba zai ci abin kuɗi na ya aure. Lokacin da na yi ɗaya na ina ta, lokacin na yi ɗaya na da ɗaya ta auta ta ɗaya na haihuwa, ina tare da Matawalle, ita ce Zainab 2019. Kun sani, na sani, Najeriya ta sani, duniya ta sani. Duk inda za mu taya campaign, kun taɓa ganin na shiga golf? Wacce mota da ka shiga? Jeep, jeep, jeep. To a faɗa mana, shin hulawan bai abbe da ko riga abbe da ko jama'a abbe da ko mi abbe da ko asali abbe da ko ilimi abbe da ko wayo abbe ko rashin mutunci shi ma bai abbe ya ba mai misali. Amma a zo a ce ana son a kashe ni, a walakanta da a walakanta ku. To da Allah ya tashi isan mana, aka zo 'yan ɗin nan gidan suke, aka ba su kuɗi, yayin da suke kiran kansu 'yan 10% nan ba su 'yan 10% ba. APGA an gaba 10%, kuma wa APGA wan bai APGA. Don babu shegen da in ya isa ya te ɗauko jama'iyya irin yadda na ɗauko jama'iyya na rene ta ta kai duk inda za a magana Zamfara sai an ce APGA. Cikin shawarwarin da gwamnati ce a bashi har da APGA, ya ce ko APGA ko ADC ko APC. Ya faɗi har da APGA, ya ce APGA ko ADC ko APC, duk masu AA ɗin nan guda uku ya haɗe su. Don mi? Da an san wallahi tallahi APGA sai ta yi sauƙin talla in za a tallace ta. Ai mun san sherance-sherancen da an kai mana wanda ya hana mu mu zama gwamna na gida. Saboda mai kai an ka ba kuɗi suna cin amana, kuma Allah ya bayyana da su. To da waɗanda sun kace sun banni, an ba su kuɗi suna ce maka su 'yan 10%, su da suka yi butulci. Da waɗanda ba su yi mana butulci ba, duka EXCO nan saboda yaudara da can amana irin da shi tsohon abokin nawa Mutum biyu cikin 'yancin amana ɗaya sun hukuma shine Sanusi Muhammad Mai Manja, sai Shehu Abdullahi Bunkure. Waɗanda su kuma an ka ce in sun bar gidan ga za a ba su esco, ko esco na gadin makabarta ba a ba su ba, balantana na ƙasa ba ko na jiha ko na local government. Saboda ni, saboda yaudarar shi wancan mace amana. To da Allah kuma ya tashi isan muku, ya tashi isan mana da World Congress ɗin da an kai da Local Government Congress gaba ɗaya, uwar jam'iyya ta ƙasa ta roshe. Sannan kuma aka roshe su ma EXCO, an ka ce ba a yi. Akwai EXCO na jiha waɗanda an ka ba kuɗi, ba zagi da sheri da ƙazahi da ba su yi mana ba. Alhamdulillah, Wambai bai maita, Wambai bai luwaɗi, Wambai bai tsahi, Wambai bai zuwa boka, Wambai bai bori, Wambai bai sace kuɗin al'umma ba. Wambai ba a taɓa gani ne makabarta ba na ɗan tokar turbaɗe. Saboda haka alhamdulillah, kuma Wambai bai ɗan matan mutane na aure. In akwai macen auren da za ta cewa na taɓa yin sososone sosone wurin ta zo ta faɗi. In ta raga man kada Allah ya raga mata. Saboda haka da Allah ya tashi isan mana, sai Dauda Lawal ya zo ya shiga APC. Suka yi shawara, suka yi ittifaki, wannan an mafita, domin PDP da mun kai tsayin gwamin jagi sai mun ga abin da ya ture buzu naɗi. To an ture ma buzu naɗin ranar Litinin ɗin ta gabata. Kotu ɗaukaka ƙara Abuja ta ce PDP gaba da EXCO ta ba ta da ma EXCO. To kaga jadawalin da aka yi ta na zaɓe, bayan da za a yi Dauda ya takara, domin mi PDP ba da shugabanni, sai sakatare na ƙasa da ciyaman na ƙasa sun sa hannu ga fom ɗin, sannan hukumar zaɓe ta ƙasa za ta anshi fom ɗin ɗan takara. To kuma idan kuka dibi shi jadawali ɗin, timetable da na schedule activities da INEC ta fito da shi, ba yanda za a yi da nan zuwa watan 4 a kai ƙarshen matsalar PDP, bisa ga ayyuka na alheri da gwamna ya yi da kuma ya kai. To yana ya ga cewa gara ya koma APC. To kuma mu a nan gidan mun riga daga yau mun kai ƙarshe, mun yi maraba kuma yi marhaba alhale da shigowar gwamna Dauda Lawal a cikin jam'iyyar APC. Kun sani ba mu da ƙiyayya ko hasumi ko walaƙanci ko rashin mutuntawa tsakaninmu da Dauda. Ko da yana PDP muna APC, muna yabon ayyukan da yake na alheri. Inda bai daidai ba muna faɗa mai, don ni ba yaro ne nake ba, kuma shi ba mai gida ne nake ba, kuma bai isa ya hana ni iya magana ba, domin kundin tsarin mulki na Najeriya wanda schedule na fundamental kuma na dama yin magana. Wai har wani wai ya buɗe baki ya ce wai muna maganganu muna ne wai Dauda yana ɗaukar nauyina. To yanzu Dauda ya dawo APC. Wa'anda ka zagin Wambai kan Dauda, to yanzu da mi za su ganin Dauda? Shi kuma yanzu Wambai da mi shi kuma Dauda zai gani ne? Saboda haka mukan gaskiya muke, abubuwa in ba su ta daidai ba, kowaye za mu gaya mashi, kowaye. Ba kana ganin idanuna kamar an makure mazuri, ba uban da nika so. Saboda haka muna jawo hankalin gwamna ya sani APC ta cika ta bace wallahi. Akwai tsohon gwamnoni guda huɗu, akwai tsohon ministoci, akwai tsohon ambassadors, akwai tsohon mataimakan gwamna, akwai tsohon speakers, akwai tsohon commissioner, advisor, tsohon kantoma, tsohon chairman, tsohon DG, tsohon SA mai gajeren wando, tsohon SA mai dogon wance. Partner ta cika ta bace wallahi tallahi. Gwamna ɗin kwana kai wanka. Jirgin ruwa in an ka danna mai kaya da mutane, amma na kwale-kwale, wallahi ƙasa ka nucewa, wanda ero ya ta, wanda bai ero ba ya mutu.
To gwamna ya sani APC ba PDP ba ce wallahi. Yan PDP na jihar Zamfara, Allah ya masu dangana, Allah ya masu hankuri, Allah ya masu contentment, wadatar zuci. Wallahi tallahi, hankurin da yan PDP sun kai da gwamna Dauda Lawal, yan APC wallahi ba su yi ne. Domin APC sun saba da walwala, sun saba da su kata suwala su ɓararraki. Abdulaziz Yari yana iya kai ne, shi ma Matawallen da ba mu shirya shi yana iya kai ne, Zannan Bungudu yana iya kai ne, yanzu ɗan Fulani yana iya kai ne, ko gune a'a ni ba a kawo, bari za a kawo gare ni. Wamban Shinkafi yana iya kai ne, Aminu Sani Jaji yana iya kai ne, Mahmud Aliyu Shinkafi, duk foma foma ɗin nan suna iya kai, duk da bayan ba su da kuɗi. Yarima na iya kai ne, Wakala na iya kai, kai kowa yana iya kai ne cikin APC. Ba ka ganin ɗan APC da dogon wuya wallahi, ba ganin ɗan APC da ragga, ba ganin ɗan APC wando ne ya yage, ba ganin ɗan APC ya dawo na soso sosai, ba ganin ɗan APC ya dawo na ce ma ya rasa inda saya. Yanda gwamna ya kulle ƙofa yan PDP ba su gani ne, na rance Allah annabi, in yayi haka na APC, wallahi tallahi na ganin ƙwarai. Domin APC akwai babban ƙummina hakke da annimimai da mayaudara da maciya amana. Na rance da Allah ana mai kutungwila, ai mai antipati. Abin da ya kada Matawalle, abin da ya kada Matawalle, kulle kai ne da ya bai barin ko wasu manya su kai gare shi, da rashin welfare din, da rashin kyautata ma waɗanda sun gawala da shi, musamman yan PDP irin su Faruku ruwan abin nan rijiya, da yawansu sun ka ƙibi na APC. To haka shi ma gwamna, waɗanda bai kyautata ma ba, wallahi tallahi wasu ba su bi. Kuma ba ka da kamfen ka je kana bugun gaba wai na taya da kowa, ƙarya ce. Wallahi gwamna bai taya da kowa sai dai da kashi 60 ko kashi 70. Komi jama'ar ka, komi iya siyasar ka, wallahi ba ka da kamfen ka taya da kowa. Saboda haka gwamna ya sani, ya sani wallahi yana da aiki gaba ne. Ƙofar nan da ya karuwa, wallahi ya buɗe ta. Ɗakin Her Excellency Huriya shi ɗaya na ce ruhe, amma duk ƙofar ɗakin da aka iya gani ne ko waya da aka samu ne, to ya bari a gan shi a faɗa mai, domin ya shigo jama'iyyar baƙaƙen 'yan hasada, ya shigo jama'iyyar minahikan Allah, mayaudara, maciya amana. Don mun san akwai su. Wallahi tallahi billahi, na rance da Allah da halicce ni, in na yi ma Matawalle antifati 2023, kada Allah ya shi ibada da ni ta azumi. Amma da ƙarshe me an kai mana? An ci amana. Saboda haka akwai su, yana da wahala ka ga 14 local government ko Shinkahi, na rance da Allah annabi, waɗanda ba su yi ma Matawalle antifati ba. Sannan shugabannin party ɗin, camomi na party na ward, SSA, kwamishinoni, ai mun hito wajen yaƙi da PDP, wallahi wasu su kwanci sun kai Shinkahi. Ni da kaina, duk wanda ya sani, in ba san da ina saurayi ba, yana da wahala ce ya gani da slippers ko kuma ya gani ba hula. Amma haka na shiga INEC ba hula da slippers, ana rigima da ni kan zaɓen Matawalle. Amma mu za a turo a kashe mu, a ci mutunci mu, a nan wulakanci, saboda ɗaya mun ce mu muna da amana, muna da gaskiya. To za mu riƙa Dauda amana in ya riƙa mu amana. Amma abinda cin amanar da Matawalle mana da yaudara da annamimanci da sauransu da baƙin ciki, na rance da Allah, Dauda ya sani ba za mu yarda da wannan ba cikin wakata. Muna jin kunya Abdulaziz saboda yana mutunta mu. Mun yi alƙawari na amana da shi, mun yahe ma juna abubuwan da sun ka gabata. Ni ɗan dattijo ne kuma na san dattawa kuma ba jahili ba ne, kuma na san amana. Shi ma in ya ci amanar mu, za mu bar shi da Allah. Amma muna nan tare da shi. In wulaƙanci ya shigo da mara da rashin mutunci, to shi ma za mu rabu da shi. Magana ce ta gaskiya, babu wanda muke bawa ne, babu wanda muke a ne.
Ko da ni kun kowa aka gani nan niya, yawancin ku dukkan ku kuna da ɗayanku da har da jikoki. Saboda haka yana cikin dalilan da yasa na ce ku zo in faɗa muku wannan. Mun yarda da tahiyar ga, kuma Tinubu a shekara ta 2025 mun ce shine a ɗan takarar shugaban ƙasar mu. Mun yarda da ɗan takarar shugaban ƙasar mu ne. Amma shi gwamna muna APC, sai mun ga takin saƙa shi. Mun gani shi ya iya saƙar gwado ko atamfa ko zabuni ko bargo ko ɗan bunkudu. To sannan mu aminta mu ce shi a ɗan takarar gwamna. Domin kun da dokar zaɓe da aka gyara ta shekara ta 2026 ta ba da dama a ƙato bayan ƙato, hajiya bayan hajiya, kahiri bayan musulmi, kahiri bayan kahiri, musulmi bayan musulmi, musulma bayan musulma. In gwamna ya zo ya ce zai mutunta mu, za mu ce ba za mu yi takara ta gwamna ba, za mu goya mai baya tun da bai hito da Zamfara ta Yamma ba. Amma da ɗan takarar gwamna ya hito da Zamfara ta Yamma, ko dai mu sai mu ai mana ƙato bayan ƙato, ko mu yi irin ridda ta siyasa, mu koma ta jam'iyya, mu koma mai haɗa hannu. Cin mutunci da aka yi man da cin zarafi da aka yi man da magoya baya mu, na ta gaya muku wasu da nake waya da su, don Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, zan zo cikin azumin ga. To sai Allah ya kawo ga ƙaddarar da Allah ko ya umma shi kwatsam. Yau Dauda ya zo ya shigo APC. Da zuwan da zan yi wanga, zuwan zan ayyana cewa na yi wanka zuwa jam'iyyar ADC. To amma sai ga Allah ya kawo ƙaddarar na gwamna ya shiga APC. To ina APC daren dandan. Kuma mu gode ma Allah, mu gode ma Sanata Abdulaziz Yari Abubakar. Wata 4 da suka wuce da cin mutunci ya yawa, da cin zarafin da yawa, da neman rayuwa ta aka yi, da neman kaskantar da yarana da aka yi a hukumance. Abdulaziz Yari ya kira ni. "Dokta, kana ina?" Don dokta aka ce, "Dokta, kana ina?" Ya ce, "Excellency, na Lagos." Ya ce, "To don Allah, don Annabi, duk abin da yake ka kai, don Allah ka zo gobe da safe. Don Allah bai magana." Na ce mashi gaskiya ina da uzuri, business trip na zo. Ya ce, "Kai ko jirgi ne aka ɗauko shi ta, ka ɗauko, ni zan biya. Ya zo mu yi magana da kai ko da minti 30 ne, jirgin na aje shi airport yana slow, ya mai da kai Lagos." Ni kira mutanen nan da muke meeting da su, na ce masu ku yi haƙuri, ku bani daga nan zuwa gobe in zo Abuja in koma. Na je muka zanna da shi. Ya ce, na ɗai ina so in baka haƙuri. Wallahi tallahi ban san da an yi yunƙurin kashe ka ba. Wallahi ban san an ci mutuncin ka raga ba. Wallahi ban san an ta ba da sunayenka ba, a baka muƙami ana cirewa ba. To yanzu buƙata nake da ita gare ka. Kuma don darajar Allah da Annabi kai mai ita. Na ce to ba buƙatar da ba zan yi ma ba. Amma in tana da alaƙa da Matawalle, wallahi ba. Ya ce a'a, ba ta da alaƙa da Matawalle, amma na gaya mashi. Ina son 'yan jarida, 'yan social media, ku ɗauki wagga magana, ku san cewa mu ba mu ƙiyayya ko hasada da Matawalle. Lokacin da na zo ina wasu maganganu kan shi ana cewa hasada. Wallahi tallahi ni ban san hasada ba, gidanmu ba a san hasada ba, domin duk ni'imar da Allah ya ma ɗan adam, Allah ya yi ta. Ina da lahiyata, ina da ƴaƴana natsatsu, ina da mutuncina, ina da matata kammalalla. Malama ce ta boko, malama ce ta arabi. In kai As-Sudais, inda tuna kwana ka karanto Alƙur'ani tana ce ma ga inda, ga ko aya nawa ce, ga sura ko nawa ce da sauransu. To alhamdulillah, kuma ina tare da ku bisa amana. Aka zo na gaya mai, na ce ba wani abu, na gaya mai duwa, na ce kai ka sani shekarun da muna tare da kai.
In ban dalilin Matawalle ba mu taɓa cin mutunci da kai ba, kana jin kunya ta, ana jin kunya. Mata ta Hiddatu ƙaunar ka ce. Dan wanta Aminu Hero abokinka ne, ɗan Mahora. Duk wanda a Mahora ne, ɗan Mahora suna nan sun san Aminu Hero. Kuma sun san tare suka tashi da Abdulaziz. Matata ƙaunar Aminu Hero ce. Ɗan Mahora, in akwai ƴan Mahora ku sani yau matata ƴar uwarku ce. Mahaifiyarsu guda da Aminu Hero, Hindatu. Yace kuma ka san tun kana sakatare na party, kana chairman na party, zan zo gidanka Kinkir in aje motata. Idris ya jawo mu ga mota, ko kai ka jawo mu ga mota, ka zo ka aje ni gida na samu ka wuce Mafara, in ka dawo ka dawo ka ɗauke in biya gidanka in ɗauki mota ta in wuce Abuja. Ce ka san abokin ka ne? Ce ƙwarai. Na ce to ni na ne. Ya ce to za a kafa Renewed Hope, ƙungiya Renewed Hope Ambassadors. Ni ya ba da sunana, ku tai da maganarka, ku gaya wa mutane mu aka wa hasada ‘yan gidan ko mu aka biya da sharri, kuma Allah ya yi su. Ya ce a Tinubu zai yi appointing ɗinka zonal coordinator na Arewa maso yamma, shine Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Kano, Jigawa, Kaduna. Zai baka irin matsayin nan da Matawalle ya riƙe mai na yaƙin neman zaɓe. Mun bincika, mun bincika gaba ɗaya arewa maso yamma da kuma ita kanta Zamfara. Wallahi babu wanda yake da quality da quantity ɗinka irin naka. Tinubu ya baka wagga kujera, ka bani suna, wani suna kake so a sa? Na ce mai a sa Sani Abdullahi Shinkafi PhD. Wamban Shinkafi bracket. An ka je an ka kai suna Villa. An ka kai ma Hope Uzodimma. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Shi wannan Matawalle in na mai kazahi Allah ya san mashi. Shi yasa an ka cire sunana. Ya ce ba ni ƙauna ta ɓaci ne nika ina baƙin ciki ne ina hasada. An ka cire sunana an ka sa Aminu Bello Masari, tsohon gwamnan Katsina. Tsohon gwamnan Katsina ina jin kunya ta, yana mutunta ni, ina mutunta shi. Saboda wani yaron shi matsayin ƙanina Mota Sagir Malumfashi, in kuna jin Rarara na mashi waƙa. To ƙane yake ga matata saboda abokin Abdullahi Mai Turare ne. Tare duk suka tashi waje na Abuja. An ka cire sunana an ka sa shi, an ka sa shi. Muka haka da Abdulaziz, na taya ta Lagos. Abdulaziz ya ta nema na bai sani, ya ce sannan don Allah ya ce yana son gani. Ya dawo rai ɓaci, ya kira ni kuma. Wambai, wallahi tallahi sunan nan da ni ba da naka, wallahi an cire shi. Aminu Masari ina da kunya ta. Wallahi ko ni ina da ɗan muƙami in ba Aminu Masari. Saboda yana mutunta ni, ina jin kunya ta da sauransu. To amma don Allah, don kushewar iyayen, ka yi haƙuri. Allah sa ka shi ya zama alheri. Ya yi man wa'azi, ya yi man nasiha, ya ce Wambai, ai ba haka muke ba. Ina sakatare, kana chairman na APGA na jiha. Ina chairman, kana national secretary na APGA. Ai ba haka muke ba. Yau kana da gida garin ku, ina da gida garin mu. Kana da gida Gusau, ni ina da gida Kaduna. Kana da gida Abuja, ina da gida Abuja. Muna da ƴaƴanmu, muna da matanmu, muna da gidajenmu da sauransu. Ba haya muka ba. To mu gode ma ni'imar da Allah ya mana yanzu. Ba mu san abin da Allah zai gaba ba. Saboda haka ina maka wa'azi don Allah, Allah ya ambaci haƙuri so 90 so 100 zuwa 100 cikin Alƙur'ani. Ka haƙuri da wanga abin da an kai maka. Ka anshi state ambassador coordinator shine wanda an kai ba mutane ka. Ni ce mai ba da ansa, an kai sama, an kai ƙasa, daga ni shi sai Allah. Na ce to za a ansa saboda kai. Ni ce na karɓa, ya sake ba da sunana.
Abdulaziz ya tafiya, yana je London, ya je Ingila, ya je Saudiya. Yana can wani ɗan Zamfara. Sai ni kuma na dawo da wurin wani ɗana da an kai kwamishinan ASP, ɗan ƙaunata daga Wudil. Wambai, kana ina? Na ce mai gani nan ne, na baro Kano zan zo Kaduna. Ya ce to gani nan ta da gwamnan Imo Hope Uzodinma. Ana taƙaddama sunanka za a sa coordinator wanda a ziyara ya ba da ko sunan Muntari Anka. Matawalle ya zo ya tsaye gwaben jaki. Ya ce kai ba a ƙauna ta shugaban ƙasa haka ɓaci kaza kaza, kana suka riba, kana suka jami'an tsaro, kana cewa ba tsaro, kana cewa kaza, kana cewa kaza, a cire sunanka. Sai na ce mai don Allah don annabi ka ce a cire. Sai ce a shi dai wallahi tallahi billahi ya gaya ma Hope, ya rantse da Allah da annabi, a siyasance I'm a very important person, ba a ma haɗa ni da shi wanda an ka ce ƙasa. Amma shi wancan tsohon mataimakin gwamna ne, wanda bai taɓa zama tsohon mataimakin gwamna ba. In wannan kun ka bibi to ku bashi. Yayyo man bidiyo inda Muntari an kai an shi Farado. Shin jama'a, Farado an babu gidan ga ko akwai faradodi da yawa? Hilux an babu gidan ga ko akwai Hilux Hilux? Ko bus Hummer an babu? Ya ce ga yanan za a bashi Hummer da bus da Farado. Ya ce mai to saboda Allah kai wace mota ya gari daga faɗin da ban da har yanzu cikin gidana? Ya ce ba ni buƙatar su. Kuma ni ne national secretary, ni ne mai gwamna so huɗu. Zan dawo coordinator na jiha. Ni ce kai ni wallahi wallahi in banda Allah ya ce shi ya nemo abin da na rantsi Allah billahi allazi la ilaha illa in Matawalle jawo ne ya ce wan bai mu yafe ma juna ga kujera ta ta ƙaramin ministan tsaro ba ni so. Domin ga Allah na dogara. Na gaya mashi haka nan. Ni ya turo wani tura ma Abdulaziz. Wallahi tallahi billahi har bisa ga rana mai kama ta yau ban yi ma Abdulaziz magana ba cewa na damu da an kisa ni zonal coordinator ko kuma an kisa ni state coordinator, domin na tattara komai na ban Allah.